Sam babu bambanci tsakanin ɗan fashi wanda zai tare hanya ya ɗaga bakin bindiga ya nuna wa mutane ya ce ku kawo kuɗaɗenku, da ɗan fashi wanda zai dirga gidan mutane cikin duhun dare ya nuna musu bindiga ko wuƙa ya ce ku bani kuɗaɗenku, da ɗan fashin da zai tare ka a hanya ya nuna maka tsinin wuƙa ya ce ba ni wayarka. Dukkan waɗannan 'yan ta'adda ne, domin dukkan su sunansu 'yan fashi, kuma kowannensu wannan makami da yake nunawa yana nuna shi ne a matsayin sharaɗi. In an ba shi kuɗi yana iya ƙyale ka, idan baka ba shi ba yana iya kashe ka. Ƙwacen waya a jihar Kano ɗaya ne daga cikin miyagun laifuka waɗanda suka addabi al'ummar jihar Kano. A yanzu a halin da ake ciki a jihar Kano, yawo da waya ne ma yake gagari al'ummar jihar Kano, musamman talakawa da ke hawa Napep. Samari ne yara 'yan tsakanin 18 zuwa 25 suke ɗauke da wuƙaƙe masu kaifi, masu tsini, ba tare da kun ankara ba. Kuna cikin tafiya, da zarar an tsaida ku akan danja sai ku gansu sun zo, wasu sun sha gaban ku, wasu sun tsaya a gefen ku, sun nuna muku tsinin wuƙaƙe suna cewa ku ba mu wayoyin. Rashin kunyar masu ƙwacen waya da rana tsaka a jihar Kano ya wuce su nuna muku wuƙar kaɗai, ta yanda in kun ba su kun tsira, idan ba ku ba su ba za su daɓa muku. Abin ya wuce haka, da yawa ma kafin su ce ba ni wayar sai sun fara yankakka. Wani ma za a ce kawo wayarka, bayan ya ba da kafin a tafi sai a yanke shi. An ƙwace wayoyin ɗaruruwan mutane maza da mata, wayoyin da suke ƙunshe da lambobi da bayanai na sirri. Amma a haka waɗannan wawayen yara za su ƙwace wayoyin mutane su je su siyar da su a arha banza. Kana sakewa kai ƙaiƙayin baki ka ce musu ku bani layi na, ku taimaka ku bani layi na, madadin a baka sai dai ka ji an daɓa ma wuƙa. Domin a wajensu ka nemi ma a baka layi wani laifi ne mai girma. To ya ilahi, me marabar waɗannan da 'yan fashi masu nuna bakin bindiga? Me marabarsu da 'yan kidnapping? Sam ba su da wata maraba. Don haka me yasa gwamnati ba ta yanke musu hukunci daidai da na waɗancan? Basira wata budurwa ce mai kimanin shekaru 18 wacce ta'addancin masu ƙwacen waya ya ritsa da ita. Wannan tsautsayi ya ritsa da ita ne tare da ƙawayenta a daidai farin gida da ke Bacirawa da ke jihar Kano. Yankan rago 'yan ƙwacen wayar suka yi nufin yi mata, suna so su kawar da ita daga ban ƙasa saboda kawai su amshi wayar hannunta. Amma sai dai bisa taimakon Allah ba su ci nasarar hakan ba, sai dai kuma sun batta da mummunan rauni a wuyanta. Yayin da nake zantawa da ita, ta yi mun bayani filla-filla na yadda al'amarin ya kasance. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajiya, me sunan ki ne?
Sunana Basira Ya'u.
To Hajiya Basira, za ki ba mu labarin me ya faru da ke akan ƙwacen waya?
Wallahi gaskiya ni dai abin da ya faru da ni ban ji daɗi ba. Saboda wallahi ƙarshen azumin nan an kai 28 muka je sabon gida Bacirawa.
Ina ne? Okay, a Bacirawa ne?
Eh, sabon gida.
Na'am.
Wallahi mun taho an kusan shan ruwa, wasu bayin Allah suka fito da wuƙaƙen su sababbi, muna a daidaita, suka yanki mai a daidaita, su kuma mu duk suka yanke mu uku, mutum ɗaya ce ba su yanke ta ba. Sannan suka kwakwace mana wayoyi, ɗaya da Allah ta haɗa su ma su bata layinta, su wallahi hana ta suka yi, suka daɗa yankar ta. Ita ta fi mu shan wahala sosai.
Ke ma kenan an ƙwace miki waya?
An ƙwace min waya ta, har yanka ta suka yi a wuya.
A ina suka yanke ki?
A wuya.
Subhanallah. Wayar taki za ta iya kaiwa nawa?
Wallahi 55,000, dan karatu zan fara da ita.
Hasbunallahu wa ni'mal. To Malama Basira, shi mai mashin ɗin ba su masa wani abu ba?
Sun masa, dan sun fasa masa kai, sun yanke shi. Suna yana ta ba su haƙuri, yana ku taimaka min ni maraya ne, to amma wallahi duka ba su saurare su ba, sai da jini ma ya rinka zuba har ya yanke jiki ya faɗi.
To mutane ne suka kawo ɗauki suka
Eh, wasu ne sun zo wucewa a mota sai suka tsaya. Kafin ma su ƙaraso da suka ga motar ta taho kawai sai suka hau a daidaitan su, su ma suka yi gaba. Kafin shi wancan ya je ya tare su tuni sun yi nisa sun hau titi.
To Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin.
To wannan ɗaya ce daga cikin mutanen da wayancan azzalumai suka zalunta, kuma sun nufaci kashe ta ne domin wuyanta suka yanka. Allah ne da kwananta a gaba, shi yasa ba su ci nasara ba. Wani abu mai ɗaura kai, yana ɗaya daga cikin guraren da suka shahara da irin waɗannan ayyuka na ta'addanci, tun daga kan ƙofar Ɗan Agundi har zuwa sabuwar ƙofa zuwa ƙofar Nasarawa. Waɗannan guraren ana yawaita ƙwacen waya. A wata zantawa da manema labarai suka yi da wani matashi mai bautar ƙasa wanda masu ƙwacen waya suka daɓa masa wuƙa a sabuwar ƙofa sannan suka ƙwace masa waya. Ya bayyana cewa hakan ya faru ne a daidai sabuwar ƙofa, amma daga ƙarshe jami'an tsaro sun ci nasarar cafke waɗancan ɓata gari.
To yanzu kuma sai rahoton Gane Mana Hanya, Inda ashe dai har yanzu tula bai rabu da kalaya ba ta fuskar taɓarɓarewar tsaro tare da ta'azzarar kwacen wayoyin salula a birnin Kano, domin kuwa wasu 'yan daba ne suka tarfa wani matashi ɗan yi wa ƙasa hidima a cikin adaidaita sahu daura da sabuwar ƙofa tare da zazzare masa ido, kana suka ƙwace masa wayar salula bayan sun caka masa wuka a cinya da kuma hannu. Matashin ɗan yi wa ƙasa hidima mai suna Abdulrahman Ɗahiru, duk da ya ce yana sanye da kayan yi wa ƙasa hidima a Najeriya, amma matasan ba su iya raga masa ba.
Sunana Abdulrahman Dahiru, corps member ne, yana serving na PPA na a Bunkure Local Government. Club number na KN 20B 0533. Mun zo daidai sabuwar ƙofa, sai wani mai ya sa shadda shigen brown haka ya tare keke napep ɗin, sai ya ce Rijiyan Zaki. Yana cewa Rijiyan Zaki, sai mai napep ya tsaya. Da ya tsaya sai ke tambayan shi, nawa zan biya ka? Kawai sai ya shigo. Yana shigowa sai ya ce mun, ban wayan ka dan uwarka. Sai na jefa masa wayan. Ina jefa masa wayan sai ya fito da wuka, sai ya kawo mun. Sai na kai hannuna sai ya gani, sai kuma ya ɗauko wani abu mai tsini sai ya soka mun a saman cinyana.
To a daidai na ya tare ku a daidai sau?
Daidai sabuwar ƙofa, kana wuce sabuwar ƙofa kaɗan.
An ƙaraso Ɗan Agundi?
A'a, ba ƙaraso Ɗan Agundi ba. Kana ɗan wuce sabuwar ƙofa.
To sai dai da yake an ce ramin ƙarya ƙurarre ne, sai gashi kwamitin tsaro na Ƙofar Na'isa ya katarin cafke ɗaya daga cikin matasan da ake zargi da raunata wannan matashi ɗan yi wa ƙasa hidima tare da ƙwace masa wayar salula.
Ana Rabi Ado Ali Dogarai.
Su waye da waye kace suka kwaci wayan nan?
Su ɗan Isiyani da Abdul Jabbaru.
Da waye kuma?
Da Khalil.
Da waye?
Da Baffaji.
To a cikin su waye ya caka wani wuka a ƙwace ma waya?
Baffaji ne.
Baffaji shine caka wayar?
Eh. Eh.
Shi ne karɓi wayar?
Eh.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Kar mu tambaya ka ce ba ne.
A Ɗan Agundi suke, na tabbata.
Abdullahi Ismail Ƙofar Na'isa shine shugaban kwamitin tsaro a Ƙofar Na'isa.
Sai ga wani mai adaidaita sahu ya ɗauko fasinja a ɗan NYSC ne, ya taho an huda mar cinyarsa da kuma hannunsa an yanke shi. So da aka tambaye su yake cewa ai tsallake ɗagun tsakanin ɗagun da sabon ƙofa, wajen da aka buga kwano aka kare, wajen da ake rufe kududdufi, ya tsallako ya yanke shi, ya tare su a dai sau yanke shi, ƙwace masa waya. So Allah cikin ikon sai aka samu ma'aikatanmu suka hau a sau suka je gurin, kuma Allah da ya ba mu sa'a sai aka samu mutum ɗaya daga cikin wayannan yaran su biyar aka kama shi. Da aka kamo wani yaro ana kawo shi ne muka kira police station na Kwalli, muka yi musu bayani cewar to ga ɗaya daga cikin suspect na wanda suka yanki wannan sai ƙwace masa waya an kama. So Allah da ikon sa sai suka ce to da Allah yanzu ba su da ma'aikata a kusa wanda za su iya zuwa, da Allah mu tura a kai shi. So a take na sa a ma'aikatan namu suka ɗauke shi a daidai sau aka tafi da shi. Kuma Allah da ikon sa da aka je can nan, yaron yayi bayanin cewar shi yana daga cikin su wayannan yara, amma ba shi ne ya kwaci waya ba. A yanzu haka magana da ake, yaron ina Kwalli police station.
Ga dukkan alamu, hatta shi kansa baturen 'yan sanda ya yi mamakin ganin yadda ba a jima da sallamar wannan matashi da ke cikin masu kwacen wayar salula ba, amma sai gashi an ƙara a cafko shi.
DPO ya gan shi ke cewa da shi, kai har ka sake dawowa saga, which means yaron nan sanannen mai sace-sacen waya ne. To Allah ne kunsa dai a take DPO ya ce in Allah ya da gobe za a rubuta takarda za a tura shi state CID. Harka ta tsaro abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Kusan a jerin abubuwa na buƙata na rayuwa, in bai zo na biyu ba, ba zai wuce na uku ba. Idan aka ce an samu na kaso a harkar tsaro, wato duk wani abu na rayuwa na al'umma da suke gurin ya riga lalace.
To ga alama dai bata sauya zani ba, domin a can ma Unguwa Uku wani matashi ɗan asalin Sheka aka tafke jim kaɗan da razana wata budurwa da wuƙa tare da ƙwace mata wayar salula.
Talatu Shu'aibu. Eh, wasu ne ina tafiya su biyu suka ƙwace min wayata. Ina tafiya ɗaya ya sha gaba na, ɗaya kuma ya tsaya ta baya ya nuna min wuƙa, suka ƙwace min wayata. Cikin Unguwa Uku, na je daga wajen tasha zan shiga cikin 'Yan Awaki. Eh, Android ce Infinix.
Kamar yadda na ce, babu ja wannan matashi ya amsa laifinsa a hannun kwamitin tsaro na bijilanta a ofishin fiya-fiya maganin kwari da ke a 'Yan Awaki a Unguwa Uku.
Sunana Ubali Mai Kawo.
Me kai aka kawo ka nan?
Kwacen waya muka yi.
Kai da a ina kuka kwacen waya?
Nan Unguwa Uku, nan bayan katanga.
Kai dan ina ne?
Ni dan Sheka ne.
Ku nawa kuka kwacen waya?
Mu biyu ne, dan shi dan Unguwa Uku ne, ni kuma dan Sheka ne.
Yana ina ɗayan?
Shi ya hau da katanga ya gudu. Shi ya zara wuka, ni kuma na kai waya wauta.
Adamu Abubakar da aka fi sani da suna Fiya Fiya maganin kwari shine babban kwamandan rundunar bijilanta a Unguwa Uku 'Yan Awaki. Ya ce za su danka matasan da ake zargi ga ofishin baturen 'yan sanda na Unguwa Uku.
Ana tsaka da haka ta yi ihu, sai Allah ya kawo dama mutanenmu sun fito aiki, akwai wanda suka zagayo Ta bayan tasha ɗin sun biyo katangar. Wallahi suna zuwa sai suka fitar da ita tana kururuwa tana ihu, sai Allah ya taimake mu aka zuba a guje. Ɗaya ya haura katanga, ya kama katangar tashan ya haura ya dire cikin tasha. Ɗaya kuma muka samu nasarar danke shi, har ya je zai faɗa wani gida ma. Allah ya taimaka muka kama shi muka danke shi, har ya yaga mata ma hijabi. To dama abin da muke kira shi gashi ma ba dan nan ba ne, dan sheka ne shi, kuma ɗayan ɗan nan cikin anguwa uku ne. Amma shi ma Allah da cikin ikon Allah za mu kama shi in Allah da muna nan muna neman shi cikin ruwa a jallo, kuma insha Allah za mu kama shi da izinin Allah. Kuma wannan shine muke kira ga mutanenmu, mu tashi tsaye mu yaƙi wannan abin da ake yi, domin ba abin arziki ba ne.
Akwai buƙatar dukkanin hukumomin tsaro su farka daga bacci domin gano hanyar yaƙi da ƙwacen wayar salula a jihar Kano. Shin anya kuwa ba a fara tuhumar masu ƙwacen wayar salula da fashi da makami ba? Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotuna a jihar Kano, ya ce ɗan taƙin kaɗan ne a tsakanin ƙwacen wayar salula da kuma fashi da makami. A don haka ya rage wa 'yan sanda su fara nazari da wanne irin laifi za su fara tuhumar matasa irin waɗannan tare da gabatar da su gaban alkali domin fuskantar hukunci. A yayin wata ganawar mu da Dr. Ibrahim Abdul, wato babban kwamandan hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan jihar Kano, ya ce idan har ba a iya magance sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ba a jihar Kano kuma a tsakanin matasa, to kuwa ba za a taɓa iya yaƙar ƙwacen wayar salula a tsakanin matasa a birnin Kano ba. Domin gaza yin hakan, a cewarsa, tamkar an kashe maciji ne ba a sare kansa.
Wannan abu ne fa da baya buƙatar dogon bayani. Rashin ɗaukar matakin gaggawa akan irin waɗancan ɓata gari shi ya haifar da wannan ɓanna take ta yaɗuwa. Kuma gwamnati ta yi sakaci wajen zartar da hukuncin da ya dace a kansu. Ko ƙaramin yaro in aka tambaye shi me hukuncin da ya dace da mutumin da zai daɓa wa ɗan adam wuƙa ya ɗauke masa waya, zai ba da amsa da cewa shine kisa. Fashi da makami yana ɗaya daga cikin miyagun laifuka wanda hukuncin su kisa ne a ƙasar mu Najeriya. Amma me yasa 'yan fashi da makami a jihar Kano waɗanda suke kwacen waya ba a kashe su? Kira ga gwamnatin jihar Kano, ya kamata gwamnati ta zartar da hukuncin kisa akan dukkan wani wanda aka samu da laifin fashi da makami na kwacen waya a wannan jiha mai albarka. Kashe ire-iren waɗannan azzalumai shi kaɗai ne zai ba mu cikakken zaman lafiya a jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu.